Kwanakin baya ana ta maganganu na shiga rukuni na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta. To amma abinda Falasɗinawa ke kuka da shi a halin da ake ciki yanzu shine cewa kamar yadda mahukuntan Isra'ila suka saba duk shekara idan lokaci irin wannan ya zo da ake tamanin cewar mutane za su samu afuwa ko a sami musu ɗagan ƙafa, to kuma a lokacin mahukuntan Isra'ila ke matsa lamba ga Falasɗinawa kan tauye musu hakkoki da kuma gallazawa. Sau da dama akan ji kiraye-kiraye, to amma kuma sai ya zamto cewar kiran ya zama na ihun ka banza. Amma kana ganin a wannan lokacin akwai wani abu da zai alamta cewar za a samu sa'ida, Falasɗina za su samu sa'ida, watakila ko waɗanda za su wanda suke cikin yarjejeniyar ba musulmai ba ne yan uwansu, a wani abu ne na cikin waccan diplomasiya da ake tattaunawa a kai da yarjejeniya ya tabbatar da samun afuwarsu a wannan lokacin?
Ba za su samu ba.
Jira kake in gama ke.
Eh, ƙwarai da gaske, ba za su taɓa samu ba. Dalili ko a nan shine tun a wancan shirye-shirye da muka yi akan maganar Palestine da 'yancinsu, na daɗe ina ɗora shakku akan tsarin tafiyar da su Trump suke shugabanta. Dan ni duk abin da na ji an ce akwai Donald Trump a ciki, to na san akwai kuskunda a ciki. Babu kunya, babu tsoron ido, ba adalci suke so ba da shari'a ta gaskiya. Ba ɗauki kuma matakin ba. Duk magana zaman peace deal ɗin nan da ake magana, a zauna a gano bakin zaren da sa a gano zaman lafiya da kwanciyar hankali a Gaza, ba da gaske ake ba. Dan ko a jiya, ga wanda da yake bibiyar rahotanni na kafofin yada labarai na duniya a duk inda yake, zai yadda da ni cewa ko jiya an kai tagon hare-hare a wannan tsangaya ta 'yan Falastinu da ke Gaza.
Zirin Gaza.
Zirin Gaza. Abin takaici, saboda dama duk wata yarjejeniya da aka yi tun lokacin da aka fara maganar yarjejeniya tsakanin 'yan Falastinu da Isra'ila, ai na riga na ce ni a yadda nake hange ba ɗauko matakin da za a zauna lafiya ba, saboda ba a hanyar ake ba. Tunda ba abu kan hanyar zuwa gari ba, yaushe fasinja a mota zai yi tsammanin za a je garin muna fata? Ba gaske ba ne ba, saboda dama abu ne wanda aka yi shi aka ɗora a tubalin toka. Kuma babban abin da nake takaici a nan shine wai a wayi gari a ce ƙasa wadda aka yi mata kwarari, aka yi mata kutse, aka ƙaƙaba mata wata ƙasa ta Yahudu tun shekara ta 1948, ƙasashen yammacin duniya suka yi ƙoƙarin ganin sun kafa ikonsu, suka tabbatar da cewa ƙasar Bani Isra'ila ta kafa kenan a wannan yanki, wanda aka samu a wannan yanki wanda su ne suka mallaki wurin tun azal, aka sa takalmin ƙarfe aka take su, aka nuna ba su da asali, ba su da yanci, ba su da wani hurumi. Abin takaici kuma 'yan uwansu Larabawa su ne suka yi kunnen uwar shegu da ƙin ba da kai a tabbatar da an mai da hankali sun samu yancinsu. Shi yasa kwanakin baya lokacin da muna wannan shiri, akwai wani da ya turo da sako, idan muke manta ba, a wannan shirin da sannan ana magana takaddamar Iran da Amurka, yake cewa wai shi Baba Yan Bashi ya fi karkata a wajen kare Iran. Kuma abin da ya kamata ya gane a nan shine ai irin wannan takaicin muke magana. Har ma yake cewa wai in je Saudi Arabia an ga ayyukan da mahukuntan Saudi Arabia suke. Ba ayyukansu ake magana ba, wani irin ƙoƙari suke domin su gani an ceto ƴan uwansu Larabawa daga kangi irin na zalunci, zaluncin da kuma waɗanda suka ɗauke su abokan amana irin su Amurka da ƙasashen yammacin duniya su suke aikata zalunci. Har ma na so in tuna masa cewa ya gane ai ita Saudi Arabia yau a matsayinta a duniya bai kamata mahukuntanta su kalli wata ƙasa fiye da ƙasarsu ba, saboda a gurinsu ne Allah ya saukar da gurare na tsira, Kadimul Haramaini Sharifain, masallacin Makka da Madina, wanda yake da wannan, amma ya dai saka wa zuciyarsa wani raunannen tunani, ya riga kallon cewa baya da wani ubangida, ba uwar goyo da za ta iya goya su su dawoma akan kujerunsa na mulki sai Amurka da ƙasashen yammacin duniya. To gaskiyar magana, subhanallahi, lai abun nan kashi ya game. Kuma har ma nake so in tuna masa a yau ya tuna.
Cewa maganar gidan Jeffrey Epstein ɗin nan da muka dinga magana, shugaban masu badala. Ai kin ga a cikin wannan shirin mun ba da labarin abubuwan da muka bibiya a kafofin yada labarai. Saboda rashin kishi aka yanko kyallen da yake ɗakin Ka'aba aka kawo shi gidan Jeffrey Epstein, ana takawa da kafa. Kuma Balarabe ne aka samu labari yayin ko kyallen Kaba ɗin ya kawo gidan badala na Jeffrey Epstein daga kuma ƙasar Saudi Arabia.
Daga ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ne.
Ƙasar ko ai, amma yankin ai na Kaba ne ko?
Kiswa ne.
Eh, to kin gani, to amma ai kin ga ba ƙaramin al'amari ba ne ba.
Amma dai mutumin ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa Eh, ba ɗan Saudi
wanda ya kai ba? Ba ɗan Saudi Arabia ba ne. To amma abin da za a duba ai sai a kalli kishin kuma daga ina yake, tunda Balarabe ne, daga kuma wannan yanki na Gulf region ya fito. Ya kamata a kalli cewa da an nuna takaici, da an nuna kishi, dan me za a samu irin wannan abin a faru a gidan badala na Jeffrey Epstein? Saboda haka ni abin da nake kallo, Larabawa waɗanda suke wasu rere da yancin yan uwansu Larabawa, abubuwan da da yawa daga cikin shugabannin Larabawa suka koka tun lokacin Nasir yana kan mulki, Jamal Abdel Nasir, a shekarun 1956, ya kira su su zo a haɗa kai. Ya hango duniya za ta iya canjawa, ya yi hasashen cewa irin wannan takaicin zai iya faruwa ga su, ya kuma ba da shawarar yadda za a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ceto su daga ƙangin zaluncin da ƙila zamani in ya zo, in zaluncin ya kafu, ba wani mahaluki da zai iya magance wannan zalunci. Kuma abin da ake ciki kenan. Kuma dama idan kika dubi kunshin yarjejeniyar nan da ake magana a yanzu, ai dama cike take da rashin gaskiya da tsabagen Yahudanci, mahanga irin ta yadda Yahuda yake gudanar da harkokinsa. Dama kuma menene Yahudanci? Ƙarya, yaudara, zalunci. Wannan ɗabi'ar Yahudu kenan. Kuma idan aka riga aka duba, dan me ƙasar da take da yanci da ya kamata a kalle ta, kuma ƙasar nan ba wani justification, ba wani abu na gaskiya ko na halaccin da ya nuna cewa a riƙa musu abin da ake musu. Kin ga idan kika duba ajandar manufar da ake so a ga an faɗaɗa ikon nan da ake cewa Greater Israel, a faɗaɗa ikon ta yankin Middle East, kawo da 'yan Palestine da abin da ake musu a Gaza na ɗaya daga cikin game plan ɗin, na ɗaya daga cikin dabarun da ake so a ɗauko ɗin, saboda so ake Isra'ila ta zauna a gindinta. Kuma ya kai Iran ɗin ma da ake ai nema wa Isra'ila wuri ne, saboda sai riga sun yi la'akari da cewa yau a yankin Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa wadda take da ƙarfi da ƙwanji da nuna dukkan wani abu na yanayin cewa ta zama abin da ake cewa gagar kundila. To amma abin da yake faruwa a nan shine, dan me za a bari irin waɗannan abubuwan za su riƙa faruwa a irin wannan yanayin da ake ciki? Kuma in aka riga aka duba, za a ga cewa ai ita wanzuwar Iran a yankin Gabas ta Tsakiya ba karamar barazana ba ce ga Amurka da ƙasashen yammacin duniya, saboda abin da suke kallo, Iran ta kafa akan doron wata tafiya da in to don haka kasa gane manufa da alƙibla ta ƙasashen Larabawa da suke wannan yanki na ɗaya daga cikin abin da ya mai da hannun agogo baya. Kuma matuƙar ba su canja stance ɗinsu ba, duk wani mataki da za a ɗauka a maganar roman baka zai ƙare. Kuma duk wani deals da ake tunani za a yi domin a tabbatar da zaman lafiya, gaskiya da riƙon amana ba zai tabbata a Gaza ba da yankin Palestine, matuƙar waɗanda suke jagorantar al'amarin ba su kasance masu gaskiya ba. Kuma duk wani yanayi ya nuna abin nan ba da gaskiya ke ba. Kuma duk wani abu da zai saba da bukatun Isra'ila, abin da Amurka ba ta so a samu matsala kenan. Kuma su sun yadda a wannan yankin ko me za ta kwaɓe, matuƙar Isra'ila za ta samu ta gomashi akan yadda tsarin tafiya da rabon iko yake a yankin Gabas ta Tsakiya, to abin da bai shalla Amurka ba ne. Abin da suke so kenan. Bayan da zaka ka ɗora Donald Trump a matsayin abokin tafiyar amana akan zaman lafiya da kwanciyar hankali, yau ya gallabi duniya, ko ina muryarsa ake ji. Yau a Venezuela ya hamɓarar da gwamnati wadda aka zaɓe ta a doron demokradiyya ta Nicolas Maduro. Kuma saboda tsabagen zalunci a zaɓi shugaban ƙasa, ƙasa wadda take da sovereign nation ce, ƙasa ce mai 'yanci, a kama shugabanta kamar yadda ake kama ɗan tsako, a kawo shi birnin New York, a ce wai za a gurfana da shi a gaban kuliya a yi masa shari'a a ƙasar da ba ta ba. To ire-iren irin waɗannan abubuwan ne Amerika take ganin Trump yanzu ya riga ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya. Illa iyaka shi burinsa shine Amurka ta samu duk wani gata a duniya fiye da kowace ƙasa.
Musamman ma yanzu yadda ƙasar take fuskantar barazanar koma baya a ƙasa mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, barazanar China, barazanar Rasha, members na BRICS irin su Brazil, irin su Afirka ta Kudu, irin su India, na ɗaya daga cikin abin da ya sanya Trump yake gani duk wata ƙasa da take da alamun zata ɗanɗani zumar alaƙa da BRICS, to America a shirye take ta yaƙe ta. Ɗaya daga cikin abin da ya sa komo a Najeriya Trump ya mana barazana zai kawo mana hari, ba don komai ba saboda kila yana ganin a matsayin Najeriya ƙasa mai ƙarfi a cikin Afirka, ga arziki, ta iya karkata wani lokaci idan tafiya ta yi tafiya aka ga ana ƙaura daga bangon da aka jingina da shi a baya domin a kai labari a koma bangon da ake ganin adalci zai tabbata a wannan bangon. To wannan dabarar yaƙi ce da Trump ya bullo da ita domin ya tabbatar da duk ƙasashen da yake tunani suna da tasiri a diplomasiya da arzikin tattalin arzikin ƙasa sun shiga aljihun Amurka halin da ake ciki a yanzu. Ba don komai ba kawai saboda Amurka ta rayu, tattalin arzikin ƙasar Amurka ya bunƙasa, ƙarfin Amerika a matsayin ƙasa mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya ta riƙe kambinta ta fi kowace ƙasa. Saboda haka wannan abubuwan da suke faruwa, Khadija, a Middle East, ni kullum abin da yasa nake da wani ra'ayi na ban gamsu da irin tafiyar ba, ba zai taɓa canjawa a cikin wani ƙanƙanin lokaci ba, saboda tsarin da manufar ba a ɗora su a doron gwadaban da za a canja ba yadda duniya za ta tabbatar da cewa da gaske ake zaman lafiya ake nema. Saboda haka duk wani yunkuri da ake tunani, 'yan Falastini sun fada ibtila'i, saboda Benjamin Netanyahu ya fito ya gaya wa duniya, ya kuma yi maganganun da ni ban taɓa shakkan maganarsa ba, ya sha faɗa kowane mai kunne ya ci, a inda yake cewa ba za mu daina yaƙi a Gaza ba sai mun tabbatar da babu jauran ɗan Hamas guda ɗaya a doron ƙasa yana motsi. To ta ina Trump ko kuma ta ina Benjamin Netanyahu zai cimma burinsu? Ɗan Hamas suna nan a duniya, ba a Gaza kaɗai ba, sun warwatsa a duniya, suna da kusfa-kusfa ta maɓoya daban-daban waɗanda suke gudanar da abubuwan su ko da ba an kai a fili ba. To in har aka kalli maganar Benjamin Netanyahu da goyon bayan Amurka ne, duk wasu ƙasashe daga ƙasashen Larabawan waɗanda suka mai da Amurka allan shansu, daga ƙasashen yammacin duniya waɗanda suke marawa ita kanta Isra'ila atrocities, abubuwa na ta'asa da take tafkawa akan 'yan Falastinu, duk tafiyar guda ɗaya ce. Matuƙar ba a yi abin da ya kamata a yi ba, roman baka da magana yaudara da faɗar abin da ba shi ba da ƙarya da yaudara ba za ta magance wannan matsala ba. Kuma rashin haɗin kan Larabawa 'yan uwansa a yankin Gulf, a Middle East nan, a wannan yankin, ba ƙaramin koma baya ya kawo su 'yan Falastinin ba. Kuma duk wani ƙoƙari da za a nuna cewa wai ana yin abu ne don so a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba shine magana ba. Illa iyaka ita Amurka da ƙasashen yammacin duniya burinsu shine tun daga lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a ƙarƙashin Balfour Declaration na shekara ta 1917 da kuma tabbatar da wanzuwar ƙasar a hukumance tun shekara ta 1948. Ai shugabannin Amurka waɗanda suka yi zamani tun daga lokacin Truman har zuwa kan Trump ɗin da ake magana, to ba su canja aƙida ba, ba su canja manufa ba, ba su canja policy ba, ba su canja taku. To in duk waɗannan abubuwan da suka faru tun shekara ta 1948 zuwa yanzu ba a samu sauyi ba, to sai yaushe? Duk shugaban da ya zo maganarsa guda kenan. Duk ba American da ya zo a White House, ko a jam'iyyar Republican ko a jam'iyyar Democrat, waƙa su iri ɗaya ce. Duk wata ƙasa ta Middle East, wata ƙasa ta yammacin duniya, za ki ga tsarin goyon bayan abin da Amurka take yi a duniya akan yadda take ɗaurewa Isra'ila gindi abu ne wanda bai canja ba. Kuma Benjamin Netanyahu yana cika baki ne. Akwai lokacin da ya taɓa wata magana ya ce ko Amurka ba ta yadda ba, ba za mu canza manufofinmu da kauda 'yan Falasɗini daga doron ƙasa ba. Har ma nake cewa ba wai ya ci alwashin Amurka ba ne, a'a, tabbaci da ɗaurin gindin da ya sani 100% yana da shi a idanun shugabannin Amurka, shi yasa Benjamin Netanyahu ya fito kai da fata ya yi bayani, bayanin da kuma ya tabbata akan yaƙinin da yake, ya kuma tabbatar da yaƙinin wajen aikata abin a aikace. To a ina za a samu sauƙi a irin wannan tafiya? DJ, 'yan Falasɗina suna cikin tasko gaskiya.
To, akwai batutuwa wanda dama tun ba yau ba suke a ƙasa na cewar idan aka kai ga wani mataki na cimma yarjejeniya kashi na farko, dole za a Kallafa wa ɓangarorin biyu su yadda da abubuwan da suke a cikin sharaɗi na yarjejeniyar kafin a kai ga cimma matsaya. Kuma batutuwan guda biyu shine cewar mahukuntan Isra'ila za su janye daga inda ake kira buffer zone, su koma can inda suka fi wayo, inda a hukumance shine iyakarsu a cikin Isra'ila. Sannan kuma su Falasɗinawa, musamman ma mayaƙan Hamas da kuma Alkassam, za su ba da dukkanin abin da ya yi saura na mai rai da mara rai daga cikin fursunan yaƙi da ke hannunsu na mutanen Isra'ila. Kuma an yi. A cikin mako 2 da suka gabata, gawa ta mutum ɗaya da ta rage an kai ga haƙota, kuma mahukuntan Isra'ila sun karɓi kayansu. Babu sauran garabin zago. Abin da ya rage shine kallafawa mahukuntan Hamas, ƙungiyar Hamas, na su ajiye makamai. To kusan waɗannan batutuwa guda biyu su ne aka ja tunga da su. Mahukuntan Isra'ila su ba su janye ba. Hasali ma ba batun janyewa ake yi ba, batu ake yi yanzu na a'a, su rage kai hare-hare. To kuma ta kai yanzu ba ma rage kai hare-haren ba, har matsawa suke, suna daɗa matse Falasɗinawa wajen mamayar ƙasarsu. Abin da yake faruwa a West Bank da East Jerusalem. Sannan kuma su mayaƙan Hamas sun ce to ai tunda haka ne babu maganar cewar a ajiye Makamai.
makamai.
Wannan magana bata taso ba. Kenan sulhu babu shi.
A babu shi. Ani wato idan kika riga kika duba da kuma duk masu sauraro na abin da ni nake faɗa nan, magana cewa da na daɗe ina yin ta, na ce babu wani abu da zai canza zani, saboda in kika duba ƙunshi yarjejeniyar da aka yi wadda muka karanto ta dalla dalla, ina ganin batutuwa da yawa da suke cikin ƙunshi yarjejeniya sun kai guda 20 ko 21 ne?
Guda 20 ne.
To a guda 20 ɗin nan babu wanda Isra'ilan ta mutunta. Kuma na faɗa a lokacin da aka gabatar da wannan yarjejeniya, na ce duniya ta kalla ta sanya idanu, Isra'ila ita ce za ta fara karya wannan dokoki. Kuma Trump ya fito shi ma da bakinsa, ko a irin taro da yake da manema labarai a nan White House, ya riga ya faɗa, duniya ta ji cewa ya fi zargin 'yan Falasɗinu da karya wannan dokokin, duk da ya sani cewa Isra'ila ita ce take karya wannan doka. Benjamin Netanyahu yana keta haddi saran shi, kuma ai shi sani babu wani abu da zai iya girgiza su, illa iyaka missile ɗin Iran ne ke tsorata su a yanzu. Kinga inda su sun gane a yankin Gabas ta Tsakiya kasancewar Iran a matsayin kadangaren bakin tulu ga bukatun Amurka da Isra'ila ba karamar rahama bace a gurinsu. Yau inda ba irin su Iran a Middle East, babu irin shugabanni irin su Ayatollah Ali Khamenei da duk sauran waɗanda suka yi gwagwarmayar juyin juya hali, a yanzu Gabas ta Tsakiya gaba ki ɗaya hannun Isra'ila take. Su kansu manyan ƙasashen Larabawa waɗanda suke da tasiri a diplomasiya, waɗanda suke da arziki, waɗanda suke da rijiyoyin mai, manya-manyan oil sheikhs ɗin nan, da yanzu ba su da bakin faɗa duk da arzikin nasu. Da sai an mai da wannan yanki gabaki ɗaya kamar irin salon tsarin mulkin tafiyar Sarki Shah Reza Pahlavi na Iran. Saboda da ya imani inda ba irin su Iran ɗin, aka tabbatar da babu wata ƙasa da za ta iya ciwo Isra'ila kulle, ballantana Isra'ilan ta ce cas, da sai an waye gari Amurka ta ɗauki wani gabaran yaƙin tabbatar da cewa duk ƙasashen Gabas ta Tsakiya masu arziki sai sun dawo sun kafa daula irin ta Sarki Shah Reza Pahlavi. Kuma idan kika duba ko Saudi Arabia, ɗaya daga cikin abubuwan da suke takama da shi, ai akwai gyauran abin da ya kama da na Sarki Shah ɗin. Saboda shi ma Sarki Shah ɗin, idan aka riga aka duba, yarjejeniya ce aka yi da shi ta yadda ya biyayya, yadda ya ɗauki dukiyar ƙasar Iran ya miƙa a Amurka da arzikin manta ya yadda, da kuma zumma cewa za a raka shi tafiya mai rakiya mai tsayin gaske domin ya tabbata kan karagar mulki. Su ma kuma in kika duba, ai su kansu ƙasashe na yankin Gulf ɗin, manyan ƙasashe irin su Saudi Arabia ɗin, ai ba komai ba ne yasa duk wani tsari da ake gani ya kamata a fito da shi don karewa Larabawa 'yan uwansa 'yanci sun ƙi yadda su bi tsarin a doro irin na gaskiya da nuna da gaskiyan suke, ba don kuma ba, ai kujerun nasu suke kallo. Abinda suke ɗauka yau idan suka yi rabuwar 'yan bori da Amurka, dutse hannun riga, To ba za su taɓa zama lafiya ba. Kin ga da ba Iran din, ai Iran ta zama abin da mu a diplomasiya muke faɗa, muke cewa countervailing force, wato wata shigifa ce mai ƙarfin gaske wadda za ta iya sa kwanjinta ta kare dukkan wani abu da yake da alaƙa da yunkurin kwararen da za a yi domin a cutar da yankin gabaki ɗaya. To kin ga duk wanda yake kallon Iran, ai in kika duba tsari irin nasu, kuma yaƙi suke, aiki ne su abin da suke kallo musulunci ake yaka. Kuma duk mutumin da yake bibiyar abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, idan dai bai ɗauka cewa maganar musulunci tana cikin wannan abin da yake faruwa, to bai san Amurka da ƙasashen yammacin duniya ba. Saboda kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan shirin, su kullum abin da suke kallo musulunci ake yaƙa, don haka za su kare duk wani abu da ya kama da lalata natijar musulunci. Kuma su kansu ƙasashen yammacin duniya, in za su faɗi gaskiya, ai musulunci suke yaƙa as an institution, a wata hukuma mai zaman kanta, ba ruwansu da wata aƙida ko Shi'a ko Sunni ko wani abu da yake faruwa. A'a, musulunci a gundarin musulunci shine abin da suke yaƙa a cikin wannan tafiya. To kin ga inda yau babu irin su Iran din, ba a samu irin countervailing force ɗin nan ba, aka samu wannan shigifa wadda ta zama wani abu na katangar kare wasu daga zalunci kuru-kuru daga Amurka da ƙasashen yammacin duniya, da yanzu equilibrium din na tsarin tafiyar da gwamnatin a yankin Gabas ta Tsakiya to da ya canza salo, da ba abin da ake ciki ba ne a yanzu dici. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa matuƙar ba a koma drawing board ba, aka yi sabon lale, aka ki kuma abin da tun baya can. Jamal Abdul Nasir ya zo da tsarin nan, ba a bi ba. Gaddafi ya zo da tsarin nan, ba a bi ba. Duk wani abu da za a bi domin Larabawa su gane kansu, su gane asali da identity ɗinsu, ba su ba. Wannan matsalolin da suke faruwa na yadda ƙasashen yammacin duniya suke nema su lulluɓa musu bargon mallaka, to babu wata ƙasa a duniya da za ta iya kare su daga wannan halin da suke ciki. Balantana magana in Palestine, su ɗin ma kallon kansu suke a matsayin in sun ƙi su bi ɗin, to za su fuskanci fushi na ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka.
Ta shi kenan. Kuma a gefe guda, dukkanin waɗannan abubuwan da suke faruwa, musamman ma na rashin tabbas da kuma rashin cika alkawari da rashin madafa tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ganin waɗannan abubuwa da suka faru tsakanin shekaru 3 ɗin nan da ake magana zuwa yanzu, ya hakan za a iya cewa kamar ya ƙarfafi ƙasashen na Larabawa sauya tunaninsu da kuma faɗaɗa tabar masu ta ƙawance tsakaninsu da sauran ƙasashe na duniya, musamman ma ga buƙatar mallakar makamai na zamani da sunan kare kai. In ka duba za ka ga cewar kusan a tsawon lokaci an samu wani yanayi da Saudi Arabia a yanzu ta bursunawa idanunta toka, ta bazama neman ƙawancen fidda kai da kuma siyawa kai mutunci, musamman kan abin da ya shafi tsaronta na cikin gida. Kalli irin dangantaka alaƙar da ke tsakanin ita Saudi Arabia da Pakistan da kuma ƙasar Turkiya. Ko wayannan ƙasashe ne guda biyu wanda an yi itifakin cewar suna da dama dama sosai ta sarrafa makamai da kuma cinikinsa a duniya.
Wato gaskiya ba wani, ni ban kalli Saudi Arabia ta bursuna idan ta toka ba, ban ma ga toka ba, ban ga in ta aka kona rumbun aka kwaso tokar ba, saboda duk wani motsi da suke dije ba wani daga kafa da mai da kafa ba tare da sanin Amurka ba. Da yau Amurka a duran bayananta na sirri da take samu a duniya da kuma bibiyar ɗabi'ar shugabanni da suke da alaka da ita, wanda aka daɗe da alaka tana wanzuwa, da sun ga takun alamun an taho ga irin wannan yanayin, da yanzu labarin ba haka yake ba. Da nan take Amurka za ta ɗauki mataki na tabbatar da wannan tsari na regime change da ake faɗa, na sauya gwamnati irin wanda ita Amerika take amfani da shi wajen tsoratar da Iran akan maganar regime change nan. Kin san ita Amerika, kamar yadda nake faɗa, kamar yadda na karanta daga littafin Roger Hilsman, a inda yake cewa Amurka a duk inda take a duniya, inda tana da alaƙa ta ƙasa da ƙasa, to tana da ofishinta na jakadanci kuma tana da sashinta na tattara bayanan sirri. A cikin bayanan sirrin nan, a duk shekarar duniya akan kawo musu rahotannin ɗabi'ar shugabanni da waɗanda suke rawa Da waɗanda suka zauna a katanga, da waɗanda suke zaune daram a wajen biyayya, da waɗanda suke shirin kwashe nasu ya nasu su kaura daga jingina da bangon Amurka ɗin zuwa wani bangon da suke tunanin za su samu sa'ida. To da irin waɗannan intelligence postulations ɗin, wannan tsari na tattara bayanan sirri ɗin nan, da ya tabbatar da gwamnatin Amurka cewa Saudi Arabia ta bursuna idanunta toka, da yanzu labarin ba shi ba ne. Da tuni an yi mobilizing in forces, ai ta Amurka aka take. A nan take za a kirkiri wani sabon tsarin da za a jefa shakku ga zukatan shugaban nan, a kuma kullo da waɗansu hanyoyi waɗanda za a iya kawo musu matsala, a kirkiri wani yanayi da zai nuna cewa an yi shirin ɗaura ɗamarar yaƙi. In ana tunanin kulla alaƙa don mallakar makamai na zamani masu haɗarin gaske domin kare kansu, to sai a fara ɗaukar gabaran matakin daƙile tafiya, a hana musu su zaman lafiya a cikin gida. Da Amerika sai ta shiga wata propaganda ta nuna 'yan Saudi Arabia cewa ku tashi ku nema aikinku, lokaci yayi da ba za ku bai kamata ku yadda a riƙa mulkar ku da takalmin ƙarfe ba. Wannan ne zai iya jawo insurrection a ƙasar, sai ya jefa wani tsari irin na tawaye yadda shugabannin za su fuskanci matsala daga mabiya. Daga nan kuma sai a dare tunaninsu, sai a yi musu irin abin da ake kira da bai da aro.
Haka duk wannan hasashe naka ta yiwu haka yake, to amma kuma akwai wata fuskar.
Wacce?
Misali, ganin cewar ita kanta Saudi Arabia kamar sauran ƙasashe suna da nasu ƙalubalen wanda suke fatan su shawo kansa ta fuskoki guda biyu, ko da lallami da lumana, ko kuma da ƙarfin tuwo. Da ƙarfin tuwo shine sai sun samu makamai irin waɗannan na zamani da ake yayi wanda zai ishe su wajen kare kimar kai a idanun duniya. Kuma akwai kitimurmura ta zaman tare da takan taso lokaci zuwa lokaci tsakanin 'yan uwan juna ko tsakanin su kansu Larabawa. Misali, kamar abin da aka yi tsammanin ya faru a kwanakin baya tsakanin ita Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da alama tana samun goyon bayan ƙasar Isra'ila wajen shiryawa Saudi Arabia kitimurmura, abin da ya sa Saudiyar yanzu ta tashi haikan wajen neman mafita tata. Kuma sai aka kusan wani abu mai kaman kashe mu raba. Ita Saudiya sai ta kulla kawance da Pakistan da Turkiya. Ita kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sai ta kulla nata ƙawancen da ƙasar India da kuma ƙasar Isra'ila. Kaga an yi wanwan kenan.
Eh, ba maganin ma an yi wanwan ba. Abinda ake nufi a nan gurin shine, ita yanzu Amurka a irin alaƙar da take da ita da Saudi Arabia, kwanan nan fa suka ba su heavy investment, suka ba su kuɗi na jari wanda suka kai daloli nan mun faɗa a cikin
A baka ba ai akwai yiwuwar a janye wannan abu, tunda idan an zo kamar abin da ya faru kwanaki bayan da ƙasar Qatar ta fuskanci matsin lamba, ita ma ai ta yi irin wannan alkawarin na zuba jari a cikin sha'anin al'amuran Amurka a cikin ƙarshen shekarar da muka yi bankwana da ita. To amma kuma ganin cewar Amurkan ta bashe ta kuma ta wofantar da ita, har ma take kwaye mata zani a kasuwa, yasa mahukuntan Qatar suka fito gar da gar suka ce to su fa in ba a fitar da su ba a cikin wannan harka, to ko shakka babu wancan magana ta zuba hannun jari za su janye.
Eh, to ba su janye ba.
To
kuma ba za su janye ba. Yana da wahalar gaske, saboda in kika ga yau irin su Saudi Arabia irin wannan commitment ɗin na alkawari, an waye gari sun yi mai ara koma baya. In har suka janye, to gaskiyar magana dama ba biyayya suke da Amurka ɗin ba. Saboda gabaki ɗaya idan kika duba za ki ga su sun yadda babu wata ƙasa a duniya kamar Amurka, babu wanda zai ba su kariya kamar Amurka. Amma abin da suka kasa ganewa, a duk wani nau'i na makami da jirage na fighter jets da duk wasu arms da ake tunani a zamanance, Saudi Arabia ta same shi, tana da su. Illa iyaka abin da bata samu ba shine abin da ita Amurkan ba za ta yadda ta samun ba, shine maganar mallakar makamin kare dai.
Idan kuma za ta samu a gurin wancanan ta fa, misali ita Saudi Arabia in za ta samu a wajen Pakistan.
Ai duk dabarar da za a yi a blocking din Saudi Arabia ta kai ba za ta iya yin hucin hararo mallaka wannan makamin kare dangi. Yanzu kina jin ana magana
Ai ba sai an fito a bainan nasu an yi ta magana ba. Ba shi duk waɗannan kake faɗa gaskiya ne, amma kuma
Ci ai na san mutanen nan na nakance su fiye da
sauyi na duniya, juyi na wakana yanzu kamar yadda ake gani. Kuma ana faɗa a cikin hasashe cewar watan wata rana dukkanin wannan ikon da baba keran da zama kasancewa 'yan sandan duniya da Amurka take yi, wata rana ƙwallon zai kasance ba a hannun to kuma sai ƙasashe su jira sai wannan lokacin ya faru tukunna.
To, Ai in wannan kika faɗa, ai empires nawa aka yi na malukiya waɗanda suka kare?
Shi yasa wataƙila su waɗannan ƙasashen suke wasu kai kansu kan da garki.
ba dai Ba dai yanzu ba, saboda ba su hau kan hanya ba, ba kan hanya suke ba. Ai ba wata malukiya da ai duk abin da ya kai yayi nisa a sama, kuma nisan jifa ƙasa za ta faɗi. Ai Allah in banda supreme being ɗinsa na ikonsa cewa ba ya shi a duniya, babu abin da ba zai iya karewa ba. Amma matakin da aka ɗauka shi, ai magana anan ita ce a hau hanyar yin haka. Duk abubuwan da suke karewa yana karewa ne a diplomatic rhetorics, abu ne kawai na Eh, na fatar baki.
fatar baki.
Amma ni abin da nake gaya miki, duk wata yarjejeniya da za a kulla ko da Pakistan ko da Turkiya akan maganar wai Saudi Arabia ta mallaki wani makami mai hadari, ita kanta Turkiya din ba ta da makamin kare dangi.
Ba ta da shi.
A ba ƙwarai da gaske, Turkiya ba ta da nuclear arms. Turkiya tana cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO. Ita kanta agreement din da aka yi da shugabancin NATO a nan shine, idan wata ƙasa ta shiga mata shiga hanci da kudindine, akwai tsarin da za a bi in ana so ta yi amfani da makaman kare dangin da suna nan a NATO's command da ake da su in Brussels. Ai dama yadda aka yi, in kun fada cikin wani yaƙi da wata ƙasa wadda ake ganin dole dole sai an yi amfani da makamin kare dangi, to ku zo ku rubuta a rubuce a tsari irin na yarjejeniya, ku yi amfani da wanda yake cikin stockpiles na NATO. Saboda haka in kika tsaya kika duba, su kansu ba su da makamin kare dangi, kuma duk ƙasashen da suke cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO sun yi blocking ɗin wasu daga cikin members ɗin dan kada a ce an kai extent matsayin da za su mallaki makamin kare dangi. Ta yi idan aka yi saki zaki ya girma, zaki zai tara ƙofa ya hana ƙofa wuce, ya hana kowa wuce. Saboda haka ko da wannan zamanin zai zo, ban yi shakka ba, America akwai lokacin idan ta zo karewa duniya za ta yi mamaki. Duk haƙoranta na fika sai ta rasa su, duk wani influence tasirinta a duniya sai ya karye din. Ai tun da aka samu karyewar malukiyoyi iri-iri wanda tarihi ya nuna, da kuma dauloli daban-daban waɗanda suka nuna iko, suka kai matsayin da suka zama invincible, kamar ba abin da zai iya karya su. Ba kowa ba ne yake karya duk wani abu wanda ya gagari duniya in ba Allah da ya halicca ba. In lokacin abin ya zo, kafin kifta da bismillah, ko ba a wannan zamani da muke magana ba, kafin tashin duniya da karewata, zamani zai zo da kuma waɗansu mutanen ne da wata al'ummar da wasu ƙasashen za su bayyana a doron ƙasa su zamani fiye da irin zamanin da waɗannan azzaluman suka. To saboda haka wannan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa kamar yadda nake faɗa, inda yau Amurka tana da wani concrete evidence, tana da wata kwakwarar hujja ta barazana cewa Saudi Arabia ta murza gashin bakin ganin cewa za ta yi ƙaura daga irin alaƙar da suke kullawa, to da Amerika ɗin tafi kowa sani. Inda a doro irin na tattaba bayanan sirrinsu sun tabbata cewa sun hango haɗarin, wanda kuma sun fi kowa hange ta amfani da hukumominsu na tara bayanan sirrin, to da yanzu kin ji wata sabuwar fitina wadda za ta bullo a cikin ƙasar Saudi Arabia, wadda za ta iya tunzura al'ummar ƙasar da suka daɗe suna tsoron shugabanninsu, wadda za ta kai matsayin da shugabannin nasa za su tsorata su ga cewa lokaci yayi da suke fuskantar barazana ta barin kujerun nasu. To da labarin ya canza da bayan abin da ake ciki ba kenan.
Bari mu gangaro mu dawo ga ƙasashen Turai, wanda nan ma sato kasa katsi Karewa, musamman tsakanin Amurka da kuma takwarorinta.
karewa.
Wasu rahotanni na nuna cewar akwai yiwuwar wasu gwamnatoci a yamma, misali gwamnatin Faransa, gwamnatin Jamus, za su ba da sabuwar doka ko kuma wani umarni na hana amfani da wasu manhajoji na yanar gizo saboda Ɗaukar matakin yau kai kan da garki saboda ɓacin rana. Wancan kan da garkin kwatankwacin wanda muke cewa ƙasashe na gabas suna nema su yi wa kansu. To a wannan fage ana ganin cewar mafi yawa daga cikin manhajoji da suke kan tsarin Google, ƙasar Faransa da Jamus da sauransu da Canada suna neman abin da ake cewa mafita ta amfani da wasu manhajojin na wasu ƙasashe. Saboda me? Saboda a nasu lissafin shine cewar waɗannan manhajoji ƙarƙashin kamfanin Google fa na Amurkawa ne. Kuma a tsarin da ake ciki yanzu, sabon shugabancin Amurka na Donald Trump ya tada ƙayar baya, ko in ce tada ballin nuna wariyar launin fata, cewar duk wani abu wanda ba na Amurka don 'yan Amurka ba, to kowane lokaci kawai cikin rashin tsammani ma za a iya hana kowane ne, kowace ƙasa ce, duk irin amintar da ake tare da ita, ikon yin amfani da wannan manhaja.
Ma da kwaikwayo ko jibintar wani tsari da wata ƙasa ta ƙirƙira domin ya iya cutar da wannan ƙasar, a kamar yadda su shugabannin Rasha suka fahimta bayan yaƙin duniya na biyu. To kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga wannan ai wani mataki ne wanda yake na a farga ne, domin shi sanda tun tana ɗanya ake lankwasa ta. Idan ta bushe, duk wanda ya ƙoƙarin ya tankwasa ta yadda yake so, to zai ga yadda baya so, domin karyewa za ta. Saboda haka tunda duniya ta shiga cikin irin wannan sabon yanayi, kuma matsayi da salon Donald Trump ɗin da yadda yake so ya mallaki duniya ta irin yadda Amurka take kallon tafi kowa, ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kalla. Saboda idan kika duba, kika dubi da Germany da Faransa da Canada da duk allies ɗin America, ƙawayen Amurka ne. To amma da suka fahimci Trump ɗin ai shine matsala. Yanzu kamar littafin nan na karanta na kwanakin nan wanda Bob Woodward ya rubuta, wanda ya mai lakabi da cewa abin tsoro kasancewa Trump a White House, ya yi hasashen waɗannan abubuwan da yawa wanda muke tattauna a yanzu, wanda yake cewa Trump ya zo da salo, Trump ya zo da yayi, Trump ya zo da zamani, manyan ƙawayensa na duniya za su iya masa tawaye akan abin da suka kira mamayar Amurka a sabon yanayi na yadda za a mallaki duniya a daidai da tsarin yadda Amurka take kallon duniya ta tafi. To exactly abin da yake faruwa da abin da muke misali a yanzu kenan. Saboda haka tunda tsarin ya zo a haka, ai su ba za su tsaya su kalli abin a matsayin a'a, tunda muna da wata kyakkyawar alaka da kuma alakar da ta daɗe tsakaninmu, mun kuma muna da wasu abubuwa da suka zama iri ɗaya, ko a ƙungiyoyi, ko a wasu hukumomi, ko a Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu, da dukkan wata yarjejeniya wadda ta shafi cinikayya, harkokin fasahar makamai, da duk wani abu da yake da alaka da bukatun ƙasa da ƙasa ko bukatun ƙasashe da ƙasashe.
Mukan tattauna a
Saboda haka farga suka yi DJ, kuma ba za su taɓa ba da kai bori. Kuma dama kullum abin da nake faɗa, mai rauni ake zare ido, ba mai ƙarfi ake zarewa ba. In ka riga kai ƙarfi, ka kai matsayin da zaka kai. Ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da shi Trump ɗin yake gani kuskure ne a ƙyale wanda ƙarfinsa bai kai irin nasin ba yayi ƙarfi irin nasin. Saboda daga lokacin da ya ƙarfi irin nasin, daga lokacin da ba za a iya taka gadon bayansa ai tafiya ta san rai ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da su suka fargaɗin matuƙar Trump a shugabancinsa na yanzu a yaƙi yake da duniya. Yau in kika duba duk wasu ƙasashe da ake alaƙa da su, alaƙa ta yi rauni, musamman manyan ƙasashe manya waɗanda suke da ƙarfin. Ki duba alaƙar Trump da Rasha, ki duba alaƙar Trump da Putin. Amma saboda Rasha tana da ƙarfin da ba za a iya taka bayan ta, ai yaƙi take da Ukraine. Duk wannan birkicewar da bijirewar da Trump yake da nuna a duniya cewa shi isasshe ne, wani mataki ya ɗauka akan cewa sai ya ga ƙarshen Rasha akan buƙatar ta akan Ukraine? Saboda haka in dai kana da ƙarfi dije a duniya, to ka kuɓuta daga dukkan wani tarko ko gada zaren da zaka iya faɗa. Mai rauni ake tsorata, amma wanda ya ƙarfi, mai ƙarfi sai Allah ya sai Hausa.